Ina jan hankali da nasiha mai 'yan uwana ɗaliban ilimi. Ku yi taka tsantsan da al'amarin 'yan siyasa. Ku yi taka tsantsan da al'amarin waɗansu daga cikin waɗannan 'yan siyasa. Da yawa, akwai da yawa a cikin 'yan siyasa. Kaga a ce malami zai zo ya zauna, ya ma tara jama'a suna sauraronsa, wallahi haushi suke ji. Wace hanya za su bi su barar da wannan damar da kake da itan? Wallahi akan zauna a shirya ta ta musamman. Kar ka shiga abin da baka san kansa ba. Ku yi taka tsantsan. Akwai 'yan siyasa mutanen kirki waɗanda suke da manufofi masu kyau, waɗanda suke da manufofi na alkhairi akan al'umma. Akwai gurɓatattu wadda haushin masu addini suke ji. Kuma a koyaushe kana ɗalibin ilimi, kana mai wa'azi, ka dinga tuna abin da Allah ya baka yafi abin da Allah ya bashi. Ka dinga tuna haka. Karka yadda ka kaskantar da kanka, karka yadda ka walakantar da kanka. Allah ya maka baiwa, Allah ya maka goma ta arziki. Ka tuna duk abinda za ka samu, ka tuna duk abinda za ka samu, ka tuna duk abinda za ka samu. Idan ka gina shi akan son zuciya, zai zama maka nadama ranar alkiyama. Ya halatta ɗan siyasa ya ma kyauta ka karɓa, amma fa da yawa na kyaututtukan wallahi cin hanci ne. Za a baka ne, manufar kyautar shine a rufe maka baki, ko ka goyi bayan barna, ko ka yi shiru akan barna. Wadda ya karbi kyauta akan wannan cin hanci ne ko ba cin hanci ba? Haka ya faru da Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam da wannan sarauniya mai mulkin Saba, da waɗansu malamai suke cewa sunanta Bilkis. Lokacin da Alhuda-huda ya kawo mata labarin ya je Saba'i ya samu wata mata tana mulkansu, ya ba ta labarin, ya ba Alhuda-huda ya ba ma Annabi Suleiman labarin yadda Saba'i da mulkin Saba'i yake gudana a ƙarƙashin wannan sarauniya tasu. Annabi Suleiman sai ya ce to zan bincika in ji labarin nan na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne. Sai ya ɗauki leta, ya rubuta leta, ya ba ma Alhuda-huda, ya ce mishi ya kai wa mutanen Saba'i, ya kai ma ita wannan sarauniya da take mulkan Saba'i, sannan ya tsaya ya jira ya ji wace amsa da a bayar. Idhab bi kitabi haza.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Na'am.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Na'am.
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Allahu akbar.
Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyya.
وإني بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
Falamma jaa Sulaimana.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Sai ce irji ilaihim.
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam sai ce ma alhuda-huda idhab bi kitabi haza, ya ce mishi ka tafi da letata ga ta zuwa ga mutanen Saba'i, zuwa ga wannan mai sarauta. Idhab bi kitabi hadha, ka tafi da letata zuwa ga Bilkis, fa alqi ilaihim, idan ka je ka jefa musu letar. Thumma tawalla anhum, sai ka koma gefe ka tsaya, fanzur ma za yarji'un, ka ji me da su ce. Malamai suka ce ofishin Bilkis kai tsaye ya tafi, ya je ya saka mata letan. Lokacin da ta shigo ta ɗauki wannan wasiƙa ta buɗe ta karanta, sai ta tattara manyan jami'an gwamnatinta ta ce a zo a yi mitin na gaggawa. Ƙalar ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan jami'an gwamnati na, inni ulqiya ilayya kitabun karim. Tace an zo an jefa mini wata laita mai daraja, innahu min Sulaiman, letar daga Sulaimanu ne, wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kuma an fara rubuta letar ne da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Me ke cikin letar? Allah ta'alu alayya. Annabi Sulaiman ya ce kar ku mun taurin kai, wa atuni muslimin, ku zo kawai kuna masu miƙa wuya. Iya abin da ya rubuta kenan ya aika musu. Ƙalar sai ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku manyan jami'an gwamnati na, aftuni fi amri, ku mun fatawa, ku ban shawara akan wannan al'amari da ya taso mini tsakanina da Sulaimanu. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, bazan zartas da wani hukunci ba, bazan yanke wani hukunci ba hatta tashhadun, har sai da yawunku, sai na ji shawarar ku. Qalu, sai suka ce mata nahanu ulu quwwatin, suka ce ranke daɗe, ai muna da ƙarfi, muna da makamai, wa ulu ba'sin shadidin, mun iya yaƙi mai tsanani. Wal amru ilayki, al'amarinki na gunki, fanzuri ma za ta amurin, ke dai dubi wani umurni za ki ba mu. In kin ce mu je mu zo miki da Suleiman, mu je mu zo miki da shi. In kin ce mu zo miki da kansa, mu je mu zo miki da kansa. Nahnu ulu quwwa, muna da ƙarfi, muna da makamai, wa ulu ba'sin shadidin, mun iya yaƙi na fitan hankali. Wal amru ilayki, suka ce mu ba ruwanmu, kawai ki duba me ya dace, fanzuri ma za ta amurin, kawai ba mu umarni. Qalat, sai ta ce musu innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha. Ta ce a'a, ai irin waɗannan masu mulki idan suka shigo wata alƙarya sukan yi rugurugu da alƙaryar, wa ja'alu a izzata ahliha azilla, sannan manyan alƙaryan, masu izzan alƙaryan, waɗanda suke riƙe da madafun ikon alƙaryan, sai su mai da su ƙasƙantattu, waɗansu a karkashe su, waɗansu a sa su a kurkuku. Wa kadhalika yaf'alun, tace haka suke. Sai ta ce ba yaƙi, wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, ta ce ku bar ni da Sulaimanu, zan aika mishi da kyautan kuɗi, fanaziratun, sai na tsaya na yi dako, bima yarji'ul mursalun, yan aika na mi da me da su dawo, an karɓi kuɗi na ko ba a karɓa ba. Jama'a mun fahimta? Kaga waɗannan malamai da ake ba su sai sun zauna sun tattauna. Wani malamin za a ce a bashi kujerun umra 10, makusancinsa zai ce a'a ai malam wani a bashi 15, in ba a bashi 15 ko 20 ba za a yi rikici da shi.
Suke yi, haka suke yi, lissafi ake yi. Kai kana ganin kamar wani deal ne tsakaninka da su, su kuma sai sun yi meeting, kowane malami su kalli me za su bashi. Wani a ce a bashi miliyan 10, makusancin zai ce a'a, ba zai yi mu ba, a bashi 20. Dole ɗalibin ilimi ka zan mai mutunci da tsare addininka da mutuncinka. Idan za ka goyi bayan wadda za ka goyi bayansa, ka goya don manufarka da kyautata mishi zato da kake yi, ba don abin duniyarsa ba, za ta bare muku. Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, tace ku bari zan tura mu Sulaimanu kyauta, fanaziratun bima yarji'ul mursalun, sai na ga yan aike na da wani sako da su dawo, an karɓa ko ba a karɓa ba. Jama'a kun fahimta? To wannan tsarin Bilkis ta sunnanta wa masu mulki. Falamma ja'a Sulaiman, lokacin da jagoran Bilkis ya tafi da wannan dukiya da tawagarsa, lokacin da ya isa wajen Annabi Suleiman, sai ya je ya baje mishi wannan dukiya da ya zo mishi da shi. Kala, sai Annabi Suleiman ya ce mishi, atumidunani bimalin? Annabi Suleiman ya ce, ni ne za ku kawo mini kuɗi? Fama atani Allahu khairun mimma atakum, ya ce abin da Allah ya bani yafi abin da Allah ya baku. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ku ne kuke alfahari da wannan abin da kuka kawo mini na kyauta. Sai ya ce irji ilaihim, kaje ka duba tafsirin malamai, irji ilaihim bi hadiyatihim, ya ce ku ɗauki kyautar ta ku mayar mata. Falana'atiyannakum bijunudin la qibala lakum biha, idan sun ki su zo su ba da kai, zan zo musu da runduna wadda idan mun zo ba da su iya tabuka komai wajen tinkaran mu ba, wadda a rundunan haddasu ifiritu. Jama'a mun fahimta? La qibala lakum biha wala nukhrijannakum minha azillatan wa hum sagirun, za mu fidda su daga Saba'i a walakance suna makaskanta. Yace ku koma, ai ba karɓan kyautan kafiri bai halatta ba ne, ya fahimci kyautar ta cin hanci ne, wannan matsayin da ya ɗaukan ake so a sauke shi. Jama'a mun fahimta? Almajirai ku ji tsoro, ku yi taka tsantsan da 'yan siyasa. Ku yi taka tsantsan da 'yan siyasa. Akwai mutanen kirki a cikinsu, akwai nagari a cikinsu, akwai wadda manufarsu al'ummarsu, manufarsu ci gaban al'ummarsu, amma akwai gurɓatattu waɗanda manufarsu barna a bayan ƙasa ba gyara ba. Sannan ilimi da Allah ya baka amana ce. Yau abin da muke gani waɗansu ɗaliban ilimi suke shiga na harkar siyasa, abin takaici ne. Abin takaici ne. In ka gamsu da ɗan takararka ka yi shi. Idan kana da tabbas akan mutumin kirki ne, ka tallata shi in kana so ka tallata shi. Amma don me za ka yi rigima da wani malami akan shi? Kuma ka kalli yadda polisinsu yake. Idan kai yanzu kana goyon bayan wani ɗan takara a matsayinka na malami, kun fahimta? Idan wani ɗan siyasa ya ci mutuncinka, su fa wadda kake goyon bayan su ba za su fito su taimake ka a faɗan ba. To don me shi in sun mishi na siyasa kai za ka fito ka kare shi? Ka yi shi, ka yi shi, amma don me za ka shigo rigimar da bata shafe ka ba? Doktor, mun fahimta? Idan malami aka taɓa, su wadda malamin ke goyon bayansu ba za su ce kuma su bar malamin ya yi ta fama da kansa. To don me kai in an taba shi kai ne zaka fito kai kuma ka kare shi? Shi bai da 'ya'ya ne? Shi bai da 'ya'ya ne? Ka goyi bayansa in ya maka, ka goyi bayansa, ka tallata shi in ya maka, tallata shi. Amma wani in ya zagi ubansa, kai ne zaka zo ka karama mishi? Shi idan an zagi ubanka zai zo ya rama maka ne? Haka ne, doctor. Zaka ga wai an ɓaci ɗan siyasa, wai malami ya zo zai rama mishi. Akan me? Shi bayi da baki ne? Shi bayi da 'ya'ya ne? Ka goyi bayansa, ka goyi bayansa, amma don me za ka yi rigima da ɗan uwanka wadda constituency ku ɗaya a kan shi, wadda shi in an taɓa ka shi ba zai shiga ma faɗan ba?
Jama'a mun fahimta? Abin da ya kamata kenan, ka goyi bayan ɗan takaranka, ka yi shi, ka tallata shi in za ka tallata shi. Amma idan rigimar su ta siyasa ta taso, to su yi kayansu, domin da yawa ai harka ne na tashanci. To don me kai da ka shiga ciki? Jama'a mun fahimta? Da yawa wannan rigiman sun na tashanci ne, kuma duk yadda ka ga almajiri a tafiyarsu, wallahi sun fi yadda da junansu a kanka. Saboda haka idan kai kana goyon bayan wannan, wannan yana goyon bayan wannan, ko biyu, kar ku yadda su haɗa ku rigima. Gobe ko jibi da ka gansu a jam'iyya ɗaya, wannan yana ɗaga hannun wannan. Haka ne. Don me za ka taɓa ɗan uwanka a kansu? Don me za ka taɓa ɗan uwanka a kansu? So kamar yadda muka faɗa, in ɗan takara ya maka, ka zaɓe shi, ka zaɓe shi. Idan ka ga za ka tallata shi, ka tallata shi. Saboda abin da kake kyautata zato, dukkan waɗannan almajirai da malamai da suke magana akan siyasa, mu muna kyautata musu zato. Suna fatan alkhairi ne ma al'ummarsu, suna kuma so su ga alkhairi ne cikin al'ummarsu, suna kuma so su ga mutumin kirki ya jagoranci al'ummarsu. To amma akwai abin da akwai ruwanka, akwai abin da ba ruwanka. Jama'a mun fahimta? Akwai abin da ya shafe ka, akwai abin da bai shafe ka ba. Abin da ka sani na ɗan takaranka, na alkhairansa, na ci gabansa, na abin da yake da shi manufofi na alkhairi, ka yi bayani wa al'umma. In ɗan uwansa ɗan siyasa ya ce shege ne, shege kare kansa, ya gaya wa mutane waye ubansa. Jama'a mun fahimta? Amma ba kai ne za ka zo kan mimbarinka ka ce za ka ma mutane bayani a kansa ba, tun da ka san maganar ta siyasa ce, ba ta gaske ba ce. Ta siyasa ce, ba ta gaske ba ne. To tun da kuma harkar su ce ta siyasa, yau daidai ne man sagir idan wani ya faɗi wata magana akan abin da ka sani ba daidai ba ne, ka fito kai bayani. Amma wannan abin da suke drama ne, drama ne. Waye bai gani ba? Duk waɗanda suke ba ta kashi a 'yan siyasar nan, ka faɗi wadda kai ba tarihi ba, kai baka gansu a lema ɗaya ba, waye da waye, wadda kai baka gansu a inuwa ɗaya ba. Kuma gobe da ɗan takaran kan da ɗan takaran wancan za ka gansu kuma a inuwa ɗaya. Don me za ka yi faɗa da jama'a a kansu? Saboda ku almajirai ku sani, mutanen nan ba ku ne damuwansu ba, ku suna mai da ku kayan aikinsu ne. Suna mai da ku kayan aikinsu ne, ku zan wayayyu. Suna mai da ku kayan aikinsu ne. Kar ka yadda wani ya yi amfani da kai ya ci mutuncin wani. Kar ka yadda wani ya yi amfani da kai a taɓa dukiya ko ran wani.